Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Asirin Baffa Hotoro ya tonu. An gano yacce Baffa Hotoro yake bi yake yin ha'inci a cikin littattafan malaman ɗariƙar Tijjaniya, musamman littafin Shehu Ibrahim, inda yake yin ha'inci, yake sa son zuciya, yake lanƙwasa fassarar aya, ko ya ja aya ba daidai ba, ko ya lanƙwasa fassarar abin da shehunan ɗariƙar Tijjaniya suke faɗe, sannan ya lanƙwasa fassarar ta ya nuna cewa kafirci suke, tsantsa wai kafirci suke koyarwa. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka, za mu nuna muku irin yacca Baffa Hotoro yake yin wannan ha'incin. Ba a sani ba jahilci ne yake damun sa ko kuma rashin son zuciya ne. Insha Allahu yanzu ku biyo mu a wannan tasha mai albarka, za a ji yacca ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, ɗan gwagwarmayar ganin kare addinin Musulunci da musulmai, wato a Sheikh Yahaya Sahabi Alfuntawi, ya tona asirin Baffa Hotoro. A yi sauraro lafiya.
Amma ɗan Tijjaniya mai waɗannan aƙidu na Tijjaniya, kai bari in ɗan karanta dai ku ji. Ina ta ɗaga littafin, shafi na 129, bari ku ji aƙidarsu game da Shehu Tijjani. Wannan littafi ne mai suna Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna. Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna, na wani shehin sufaye da ake kiransa da suna wai Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Bura'i, mai Bura'i ya ce a shafi na 129, ya ce: "In daqa aishuka marratan bi zamani, fanzil bi sauhil arifir rabbani, najmil hidayati dhil makarimi wattuqa, shamsul haqa'iqi Ahmad at-Tijani." Kun ji, wai in daqa aishuka marratan bi zamani, idan ka tsinci kanka a cikin ƙunci a wani lokaci na kwanakin rayuwarka. Duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani ƙunci da wani tsanani, to ya za ka yi? Ya za ka yi a wajen ‘yan Tijjaniya, ko kuma mu fara da a wajen musulmi? A wajen mu musulmi, idan muka tsinci kanmu cikin ƙunci da tsanani, ya ku ‘yan uwa musulmi, ya za mu yi? Wanne mataki za mu ɗauka? Wane irin mataki musulmi zai ɗauka in ya tsinci kansa a cikin ƙunci? Gashi nan a cikin Alƙur'ani: "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Wa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim." Ina fata muna fahimta, kun ji mu yanda muke yi. Allah ya faɗa: "Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah, qalilan ma tadhakkarun." Mu lokacin da muka tsinci kanmu cikin tsanani da matsala ta rayuwa, to Allah ya koya mana cewa ba mafita sai komawa ga Allah da roƙon Allah shi kaɗai. Allah kaɗai ke iya tsame mu daga bala'i na duk wani abu da za mu shiga a rayuwar duniya. Kun ji aƙidar mu, kun ji addinin mu. Addinin mu, aƙidar mu shine roƙon Allah shi kaɗai. Duk wanda ya roƙi wani Allah kuma arne ne, mushriki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ka roƙa cikin bala'i, ko ka nemi biyan buƙatar da ba mai iya biyanta sai Allah, ka roƙe ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka kira manzon Allah bayan mutuwarsa, ka roƙe shi wani abu ko da yana raye zai iya, to kai arne ne, mushriki, baka da alaƙa da addinin musulunci. In ka tafi aikin hajji, ka yi ta banza, ka yi ta wofi. Ina fata muna fahimta. Duk ran da ka musulunta, to sai ka sake wani aikin hajjin. In da aikin hajjin da kai lokacin kana addinin Tijjaniya, duk ranar da Allah ya taimake ka ka musulunta, to sai ka sake biyan wani, baka yi aikin hajjin farilla ba. Duk ɗan Tijjaniyan da ya tuba ya dawo addinin musulunci, ku gaya masa in ya taɓa yin aikin hajji lokacin yana ɗan Tijjaniya, To yanzu ya shigo addinin Musulunci, sai ya sake yin wancan aikin hajjin, sai ya biya wancan bai yi ba, dan ya yi shi ne a lokacin yana mushriki. Ina ba da muna fahimta. Wai in baka aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsil haqaiqi Ahmad Tijani. Wai idan ka tsinci kanka cikin bala'i, wai fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsul haqaiqi Ahmad Tijani. Wai in ka tsinci kanka cikin bala'i, wai ka kira Shehu Ahmad Tijani. Gashi Riyadul Janna wa Nurud Dujanna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujanna, Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Ga littafin Bura'i yana koya musu shirka da bautar Shehu Tijjani.
Mun faɗa, mun ƙara faɗa muku cewa wannan baffan tantirin jahili ne, kasurgumin jahili ne, amma kuma wasu ba su yadda ba. Idan ka ce ma mutum jahili, dole ka ba da hujja ta yaya ne ya zama jahili. To hujja kam, gamsasshiyar hujja zan bayar da ita a wannan lokacin. Duk wanda bai da cewa wannan babban jahili ba ne ba, to shi ma bai san menene ilimi ba, don haka a nan gurin shi ma jahili ne. Kamar yadda yan uwa suka kalla cikin wannan bidiyo nashi, wanda yana ta soke burutsu akan cewa akwai shirka a cikin littattafan 'yan ɗariƙa na Tijaniya, har ƙarshe da ya ce kai bari ma ya karanta abin da ke cikin wannan littafi. Da ya san me zai faru idan ya karanta wannan, wallahi azim da bai karanta ba. Na farko, tun daga kan jan baƙin ya nuna ma duniya cewa shi jahili ne, ba ma fassara ba. Jan baƙin, wanda bai iya zura guga a cikin rijiya ba, ta yaya zai iya jawo ruwa? Jan baƙin kan shi ya nuna ma duniya cewa shi jahili ne, balle kuma gurin uwa uba fassara. Kuma zan bayyana muku jahilcin da ya gurin jan baƙin da kuma gurin fassara yanzu nan insha Allah ta'ala. A cikin karatunsa a cikin Diwanu Riyadil Janna, wanda Ashaykhul Bura'i ya wallafa wannan littafi, wanda aka fi sani da, ko da yake wannan shine sunan da aka fi sani shi da shi, Ashaykhul Bura'i, mai suna Abdurrahim Al-Bura'i As-Sudani, shine wanda ya wallafa wannan littafi na a Diwanu Riyadil Janna. Ya karanta baitoci guda biyu a cikin wannan littafi wanda ya ce an yi shirka. To kuma cikin ikon Allah, ba shi ba, ko ɗan shi na cikin shi ya san cewa ƙarya yake yi, ba shirka, ba wani abu mai ƙanshin shirka cikin wannan baitin da ya karanta, babu. Amma komai da hujja yake tabbata. Ya karanta baitin da yake cewa: in baqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi suhil arifin rabbani najmil hidayati dhul makarimi wattuqa shamsil haqa'iqi Ahmad Tijani. Sai ya tsaya iya nan. To kafin in fassara wannan baiti, kuma kafin in zaƙulo kusakuran shi gurin ja da fassara, akwai wani ƙwange da yi. Inda ya ja baitin da ke gaban wannan baitin, da ya ja baitin gaba, to da ya yi makansa kirari, ya daɓa makansa wuƙa. Amma da yake mummunan manufa ce tare da shi, sai ya tsaya iya nan, sai ya ƙi ƙarawa gaba. Gaban kuma abinda Ashaykhul Bura'i ya ce shine: was'al bihi maulal bariyati nabhatan wa marahiman kalwabil hattani, wa marahiman kalwabil hattani, فمحبه راق إلى درج العلا ويساق بالتعزيز والغفران، ما خاب من يرجو به المولى ولا من يحتمي بحماه في الأكوان، هو قطب كل الأولياء بأسرهم، هو قطب كل الأولياء بأسرهم وممدهم بالسر والإعلان، Nahika anna imamahu khairul wara bal shaykhuhu fil wirdi wal qur'ani, har dai zuwa gaba, ba sai na jawo baitukan da yawa ba. To yanzu bari mu fara da kuskuren da ya, ko in ce kusakuran da ya. Za mu biya mishi karatu, mu karantar da shi kyauta, sannan kuma mu ƙara mishi da cewa ya ɗauki littattafansa ya tafi makaranta ya je ya karatu. Kawai ya ɗau littafinsa ya tafi makaranta ya je ya karatu, ko ya ɗauki jakarsa da littattafansa suke ciki ya ɗauka ya tafi makaranta ya je ya karatu. Na farko, yayin da yake jan baitin ya ce: "In baqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhi al'arifin rabbani." To ƙarya ne, ba sauhi bane, ba bi sauhi bane, bi suhi ne, bi suhi al'arifin rabbani, ba bi sauhi al'arifin rabbani ba. Gare bidiyon nan, duk wanda ya dawo baya zai ji bi sauhi ya faɗi. To ba bi sauhi bane, bi suhi ne, bi suhi al'arifin rabbani, wanda da sauhu ɗin da suhu ɗin duka bai san fassara su ba, duka bai san fassara su ba. Shi yasa yayin da ya zo gurin fassaran sai ya yi ta kwangwabakon baya, har ma sai da tafi gurin wani dogon bayani mara amfani, sannan sai ya dawo wai baitin da ya kuma shi ya fassara, kuma wallahi lazim bai fassara shi ba, bai fassara ba. Abin da ya ja ɗin ba shi ya fassara ba, sai ya kawo wani abu daban. Sannan ya ce: "Najmil hidayati dhul makarimi wattuqa shamsul haqa'iqi Ahmadu Tijani." Shamsu, ya ce najmil hidaya, kuma ya ce shamsu. A ina ke irin wannan? Najmil hidayati dhul makarimi wattuqa shamsil hidayati. Mun gyara maka, shamsil hidaya, a shamsil haqa'iq. Bayan najmil hidayati inda ka faɗi dhul makarimi wattuqa, to abin da ya fi dacewa ko abin da ma ya zama dole ka faɗi shine ka ce shamsil haqa'iqi Ahmad Tijani, shamsil haqa'iqi Ahmad Tijani. Alhamdulillah, yayin fassarar wannan baitin ya ce idan mu ɗauka ma kamar yadda ya fassara haka ne, to amma sai ya ce fanzil bi sauhil arifin rabbani, ka kira Shehu Tijjani, wanda ko wanda jahilin da bai taɓa zuwa makaranta ba, kuma bai taɓa sauraron rediyo ko TV, ko bai taɓa hawa social media ya ga karatun wani malami ba, ya san fanzil bi sauhil arifin rabbani ba fassara shi ne ka kira Shehu Tijjani ba. Ƙarya ne, ba fassara shi ka kira Shehu Tijjani ba. Jahilin banza, jahilin wofi. Mu ɗauka ma sauhi ɗin ne fa, to ba fassaran sauhi ba ne, ba bi sauhi la'arifin rabbani ba, fanzil bi sauhi la'arifin rabbani, ka kira Shehu Tijjani, shikenan ka fassara. A ina ka ce ka kira Shehu Tijjani a nan gurin? Dole ya gaya mana ina aka ce ka kira Shehu Tijjani. To mu ɗauka ma an ce ka kira Shehu Tijjani, har yanzu fa inda ya ɓullo za mu ɓullo mishi. Mu ɗauka ma ce aka ka kira Shehu Tijjani, to mu duba baitin gaba me ya ce. Sai ya ce: "Was'al bihi maulal bariyati nafhatan." In ka kira shi, to tawassuli za ka yi da shi, sai ka roki Allah albarkacinsa Allah ya maka. To amma shi ya a kira shi, shi zai yaye maka, shi zai ɗauke maka wannan bala'in da wannan abin da ka shiga. To balle ma ba ma kiran bane ba. An ce in baqa aishuka marratan bi zamani, idan rayuwarka ta yi kunci ko da so ɗaya ne a zamanin rayuwarka gaba ɗaya, zuciyarka ko rayuwarka ta yi kunci, to ka gaggauta ka tafi dausayin gidan Shehu Ahmad Tijjani, ka zauna filin Shehu Tijjani. Wanda shi wannan Shehu Tijjanin watan shine najmil hidaya, shine tauraron shirya, wanda Allah ya shiryar da duniya a hannunsa albarkacinsa, kuma duniya take tafiya kan shiryarsa. Dhul makarimi wa tuqa, watan ma'abocin girmame girmame Da kuma tsoron Allah a karan kansa da kuma sanya mabiyansa tsoron Allah. Kuma Shamsil Haqa'iq, wanda shine ranan alhaqa'iq, Ahmad Tijani, shi wa Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Gama saboda jahilci an samu ƙasar gumin jahili, wai fanzil bi sauhi, ba sauhu bane ba, a kalmar suhu ne. Fanzil bi suhi la'arifin rabbani. Muna ƙara gaya maka, muna karantar da kai kyauta. Dama mu kyauta muke karantarwa, ba sai mun sa account number ce mun ce a riƙa tura mana kuɗi ba. Fanzil bi suhi la'arifin rabbani. Kuma sai ya ce bayan ya gama wannan kirarin, watan Najmin Hidaya, zuwa baitin ƙarshe, sai ya ce: was'al bihi maulal bariyati nabhatan wa marahiman kalwabiril hattani. Shehu Tijjani zai zama shine wasilanka, za ka yi kamun kafa da shi, za ka watanni tawassuli da Shehu Tijjani ka samu biyan bukatanka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma saboda tsaban jahilci, wai fanzil bi sauhi la'arifi rabbani, wai ka kira Shehu Tijjani. Masu kallon naka ba sun san ƙasar gumin jahili ne kai. Abinda ka ja daban, abinda ka kawo a matsayin fassara daban. Shi yasa har yau muke cewa ku tafi gaban malamai ku je ku yi karatu, ku tafi gaban malamai ku je ku yi karatu. Da haka fanzil bi suhil arifin rabbani ne, ba bi sauhi ba. Kuma ka gyara nahawunka, a je makaranta a koyi nahawu. Shamsil haqa'iq, ba shamsul haqa'iqi ba. Ba sai na tsaya na maka dogon bayani na wannan ba. Da haka a taƙaice abin da nake so ‘yan uwa masu kallo da saurare su fahimta shine abin da ya jawo sun yi hannun riga da abin da ya faɗi. A Sheikhul Bura'i cewa in ka samu kanka cikin kunci, to kawai kai tawassuli da Shehu Tijjani ka roƙi Allah. Ba wai ka roƙi Shehu Tijjani ba, kai tawassuli. Was'al bihi maulal bariyati nafhatan, kuma me kai tawassuli da shi ka roƙa, ka roƙi Allah buƙatunka, ya yaye maka wannan damuwar da ainihin kake cikinta. Amma ba wai ya ce ka kira Shehu Tijjani ba. Shi yasa ce ko jahilin da bai taɓa zuwa makaranta ba ya san cewa fanzil bi sauhi, ina ja yanda ya karanta ne, fanzil bi sauhi la'arifin rabbani, ba fassarar shi ne ka kira Shehu Tijjani ba. Kalmar fanzil tana nufin kira ne, ko kalmar sauhu ɗin da ka faɗi ita ce take nufin kiran, ko kuma wanne ne, ko kuma ka shigo da abin da babu kenan? To dama irin wannan ne, kun ga da yake ya san kulumbotan da kuma wallahi ba sauhu ɗin da ya faɗi ba, har suhu ɗin bai san fassara shi ba, bai san ma'anar shi ba, bai san ma'anar shi ba, kawai shishigi ne. Dole sai an zo an ɓata tafiyan sufanci, musamman ma ɗariƙan Shehu Tijjani. Dole ta kowace hanya sai an zo an ɓata tafiyan Shehu Tijjani. Bai san fassarar sauhu ɗin da ya faɗi ba, balle suhu ɗin da shine a Shehul Bura'i ya kawo. To kai da baka san fassara abu, me naka dole sai ka zo ka yi shishigi a ciki? Ka bar masu abu da abunsu, ka bar masu abu da abinsu kawai. To bayan rashin sanin fassarar kuma sai ya kulumboto, maimakon ya karanta baitin gaban was'al bihi maulal bariyati nafhatan wa marahiman kalwabil hattani, sai ya tsaya iyaran. Saboda in ya ce was'al bihi maulal bariyati, to ya nuna cewa ashe ba cewa kai zai karyata kanshi cewa ba wai cewa kai ka kira Shehu Tijjani ba, cewa aka yi kai tawassuli, was'al bihi, was'al, ka yi roƙo, bihi, albarkacin Shehu Tijjani. Wa za a roƙa? Ya ce maulal bariya, Allah kenan. To shi za ka roƙa, amma bihi, albarkacin Shehu Tijjani. To in Shehu Tijjani aka ce a kira, me na buƙata a kawo wannan? To mun biya maka karatu kyauta, kuma mun gaya ma duniya cewa kai kasuwar gumin jahili ne. Dole sai an yi shishigi cikin littattafan sufanci. Wai fanzil bi sauhi la'arifin rabbani. Fanzil ba sauhi ba ne, suhi ne, bi suhi, bi suhi. Ina ƙara maimaita maka, karatu kyauta, Kyauta fanzil bi suhil arifin rabbani. Haka wannan jan baitin da kai ka ɓata baitin da kuma ya kasa fassarawa, shi yasa ya tafi wani dogon bayani, kuma da ya dawo wai kaza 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 kaza, ka kira Shehu Tijjani in rayuwarka ta yi kunci, ka kira Shehu Tijjani. Mu wa muke kira? Allah. Menene da menene? To ka fito ma su mabiyan naka ka gaya musu a ina ka ce a kira Shehu Tijjani. In ma ka ce mu bar shi ma kamar yadda na faɗi, an ce a kira Shehu Tijjani, to ka karanta musu baitin gaba, sai a auna shin yayi daidai da cewa a kira Shehu Tijjani kuma wasu albihi maulal bariya. In ya hau daidai, to wace ma'ana zai ba da? Sai zama ka kira shi amma a matsayin yin tawassuli da shi. Shikenan, ya yi makan shi kirari, ya daɓa makan shi wuka. Abu na ƙarshe wanda zan cika da shi shine, duk da ba cikin wannan bidiyon ba ne, na yanke wancan gurin, amma duk wanda ya kalli bidiyon full ɗin shi wanda ya yi, ya kira malaman ko kuma in ce 'yan ɗariƙan Ƙadiriya da Tijjaniya cewa asaran kuɗinsu suke yi zuwa aikin hajji. Kai ka ce uban shi ne yake ansar aikin hajjin ya ba da lada. To in ma uban nashi ne, in shi ɗaya ne mai biyayya, ai bai da hurumin da zai ce uban ba zai ansa ba, domin uban daban shi daban. Da dai shi ke ansa, to uban shi yana da hurumin da zai ce ba zai ansa ba, domin ya isa da shi. To amma in ma uban ne, to kai a matsayinka na ɗa ba ka da hurumin da zaka ce uba ba zai kaza ba, domin ba kai ke sa shi ba, ba kai ke hana shi ba. To da wannan na gaya ma duniya cewa wallahi azim Baffa Hotoro wannan magana ya kafirta a faɗinta. Dukkan 'yan ɗariƙan Ƙadiriya da 'yan ɗariƙan Tijjaniya duka ya ce musu kafirai. Ka gaya min waye ya isa ya ce shi bai kafirta ba? Waye ya isa ya ce bai kafirta ba a faɗin wannan magana? Mutum ɗaya musulmi, annabi ce in ka ce ya kafirta, to in dai kafircin ya tabbata akan shi, to shi kenan. In bai tabbata ba, to kai a wannan lokacin ka kafirta. To mu ɗauka ma 'yan ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriya suna yin shirka, dukansu ne suke shirka? To ka ce dukansu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, Ƙadiriya, dukansu ka ce musu mushrikai ne, kafirai ne. To kai a wannan lokacin ka kafirta, kuma ba wani a duniya da ya isa ya zo ya kore maka wannan kafircin. Don haka da wannan ina gaya ma duniya cewa wannan magana kawai ta kafirtar da shi. Kuma ga wannan karatun da aka biya maka kyauta, ba kuɗinka, kai ko godiya ba mu so, godiya ma ba mu buƙata. Kuma ba ubanka ne yake ansan aikin hajji ba, Allah da yake mawa shi yake ansa, shi yake sakamako da shi. Kai ka je ka ji da jahilcin da ya maka katutu a cikin zuciya, amma ka fito duniya dole kai malami ne. Gara mu alhamdulillah ba mu taɓa cewa mu malamai ba ne ba. Duk abin nan da muke yi ɗaliban ilimi ne, mu ba malamai ba. Amma kai ka fito ka ce wa duniya kai malami ne, kuma ka zo gashi jahilci cike, kalma ka kasa fa'inta daidai, ga kuskuren nahau, ga kuskuren larabci, ga kuma kuskuren fassara. To da wanne da wani jahilcin za a ji? Jahilin banza, jahilin wofi. Wannan mutumin wallahi kasur gumi, ga hauka, ga jahilci, ga yarinta. Hauka, jahilci suna da sun cunkushe mushi. To ka je ka ji da su, ka je ka ji da wa'innan. Da haka hadafin kawai a cikin wannan bidiyon, duk tsawon shi, hadafin guda ɗaya ne, cewa Baffa Hotoro kasur gumin jahili ne. Da ma bai ja wannan baitin ba, to da ya zauna lafiya. Amma gurin jan an ɓata larabcin, an ɓata nahawun, an ɓata fassarar, an ɓata. To ka gaya mun waye zai wannan in ba jahili ba? To da haka mun tabbatar ma duniya cewa kai jahili ne. Don haka duk abin da za ka yi, mutane su yi maka uzuri cewa ga hauka ne ga kuma jahilci su ne suke damunka. Hauka da jahilci su ne suke damunka. Kuma abu na ƙarshe, wannan shine yasa ya ƙi yadda mu zauna da shi har yanzu. In ya isa, in ya isa ya fito mu zauna.
Irin wannan abin yake tsoro, don akwai abubuwa da na tare da jibge suna nan, saboda ai ba zan yi gaggawa fito da su ba, saboda kuma daga baya ya zo ya yadda a zauna. So nake sai na da ya zo gani gashi, magana kana can a baka amsa ba ta so ba, ka zo gani ga ka, za ka shaƙu ka damƙu, inda wallahi lazim ƙila daga wannan lokacin ba za ka ƙara baka da idan da za ka kalli jama'a ka fito social media, baka da idan da za ka kalli mutane ka fito a social media ka ce za ka sake yin wani karatu, ba wannan dama. To me in dai kana da kunya, to daga nan sai dai ka yi shiru. Shi yasa ya iya da mu zauna yi, amma har yanzu ina nan ina jiransa. In ya haifu ya isa ɗa ne shi, to ya amsa mu zauna. Ba shi ya gayyata ba, to na amsa ya zo mu zauna. Kuma ni na amince dukkan wasu matsaloli akan sufaye da yake cewa shirka, biɗa, kafirci, me duk ya tattaro su ya zo da su. Ni ma in tattaro nawa in zo da su. A zo.
Alhamdulillahi, ha'inci da jahilcin Baffa Hotoro kenan aka saurara yayin da ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Yahaya Sahabi Alfuntawi, ya tona masa asiri a game da yacce yake jawo aya ba daidai ba, kuma yake yin fassarar gatari ya nuna wa waɗanda ba su sani ba cewa ai gashi nan kafir malaman ɗariƙar Tijjaniya kafirci suke koyawa a cikin littafinsu. Allah ya sa dai mutane, gashi dai mutane in Allah ya yarda za su fara gane gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.